To Man Jamilu, abin da ke faruwa, ka san a ƙa'ida da sharaɗi na zamantakewa da mutuntaka da shari'a da kuma al'ada, duk inda maƙaryaci yake, to zaka tadda bai kima, bai daraja, kuma ƙarshe ɗan wuta ne. Saboda Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa mutum bai gushe ba yana ƙarya har sai an rubuta shi a matsayin maƙaryaci wurin Allah kuma a sa shi wuta. Haka mutum gaskiya da faɗanta a kowane lokaci kuma tana sa mutum kima da daraja da ɗaukaka, kuma ya zama mai gaskiya a wurin Allah, a rubuta shi mai gaskiya kuma ya shiga aljanna. To amma ina maƙaryacin da zai yi ƙarya kuma Allah ya ji daɗin ƙaryarsa a sashi aljanna? Ina mai gaskiyar da zai faɗi gaskiya, abin da ya faɗa gaskiya ne kuma amma Allah ya sa shi wuta? Takan faru, mutum zai zo tsakanin wannan da wannan, a yi magana, a yi magana, duk abin da aka faɗa, wane kaza, wane shi yayi kaza, wane yayi kaza, sai ya ɗauki duk abin da aka yi sai ya je ya gaya ma wancan. Abin da kuma duk ya faɗa ɗin nan gaskiya ne an yi, abin da ya faɗa ɗin nan haka take an yi, amma ya zama wato abin da ake ce ma annamimi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma da ayoyin Alqur'ani sun bayyana matsayin annamimi. Akwai hadisi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa la yadkhul jannata namam, wato mutum mai annamimanci bai shiga aljanna. Kaga abin da ya faɗa fa gaskiya ne. Wata aya kuma ta ce hammazin masha'in binamim, wato mai yawan zunɗe ne kuma mai yawo da gulma, ya je nan ya faɗi kaza, ya faɗi kaza, abin da ya faɗa gaskiya ne amma ya zama ɗan wuta. Shi ko mai wanda zai ƙarya a sashi aljanna shine wanda zai je ya ƙarya domin ya sasanta waɗansu ma'abota biyu faɗa. Ka zo da wane da wane ba su ga maciji, ka je ka samu wane ka ce wane wallahi wane yana jin nauyin ku haɗu kima magana, abin da ya faru tsakanin ku da shi bai ji daɗi ba. Yace in ya ga kunya yake ji, yana tunanin ya zo da ya ganka ya baka hannu, amma bai san irin yadda za ka yi reacting ba. Kuma sai ka koma wurin wancan shi ma sai ka faɗa mai haka, sai ka ga da sun haɗu sai duk su saki ransu, sai ka ga kowanne yana mararin ya ga juna sai su gaisa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a wani hadisi yana cewa, yake cewa wani hadisi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa bana gaya maku abin da yafi darajar sallah ba, wasiyam wasadaqat? Suka ce bala. Yace islahu zati bayn fa inna fasadata zati bayn hiya halika. Ka daidaita ma'abota faɗa guda biyu, domin ma'abota faɗan nan guda biyu fa hiya halika, tana aske musu. Idan mutum da wannan da wannan suna gaba ko ba su ga maciji, to ayyukansu da ake ɗauka ranar Alhamis ko Juma'a su ta yi sama, da sun tafi sai Allah ya ce a dawo musu da ayyukansu har sai sun shirya. To kai sai ka zo kai ƙarya don ka daidaita su, to Allah yana farin ciki da wannan ƙarya kuma sai ya sa mutum aljanna a sakamakon yinta. Kuma ina tsammanin kila ma Jamilu irin masu yawo da gulma ina ga yanzu babu su, da yan aljanna sun yi yawa. Muna fatan haka, Allah ya sa alkhairi, Allah kuma ya sa mu zama masu faɗan gaskiya a inda ya dace. Allah ya hana mu zama magulmata, Allah kuma ya sa mu riƙa yin ƙarya ta sadar da alkhairi, ba kuma ƙarya wadda za ta zubar mana da kima ko mutunci ba, saboda ƙarya tana ɗaya daga cikin manya-manyan ayyukan kaba'ira.